Mu da sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya, inda muke gayyato baƙi masana masu muna fashin baƙi a kan siyasa jam'iyyu daban-daban. A yau muna ansa bakoncin Honorable Alhaji Kabiru Ladan, kuma tsohon ɗan kishin ƙasa ne, kuma ɗan gwagwarmaya ne, kuma ɗan siyasa, kuma ɗan kasuwa, wanda mun sha tattaunawa tare da shi bisa ga irin al'amuran da suka shafi jihar Zamfara da jam'iyyar APC da kuma Najeriya baki ɗaya. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka.
Barka. Ina wa masu sauraron mu da masu kallon mu sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kasancewa wannan shine karo na biyu, zance ko na uku, da muka anshi bakoncinka game da siyasar jihar Zamfara, fashin baki, ci gaban da mai girma His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle ya kawo har zuwa yanzu. Kafin mu shiga a cikin shirin, kasancewa wannan gidan TV yana ziyartar mutane mabambanta inda suke fashin baki, yau gashi kuma cikin iyawa Allah mun zo takanas ta Kano har gidanka, ba nan kuma don mu tattauna tare da kai. Karo na biyu, muna ma barka da zuwa.
Kuma ina muku barka da zuwa.
Honorable, idan masu kallon mu da sauraron mu za su kalle mu a yanzu da kuma nan gaba, muna son ka bayar masu kallon mu da sauraron mu cewa wani irin ci gaba Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle ya kawo tsawon mulkin shi har zuwa yau.
To, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya zaba muna Dr. Bello Muhammad MON, Matawallen Maradun, Shattiman Daular Usmaniya, Bardan ƙasar Hausa, a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara na 2019 to 2023, insha Allah. Kuma muna fatan zai sake ɗare kujerar wannan jiha a matsayin jagoranta har zuwa 2027 da yardar Allah. A matsayina na senior special assistant na mai daraja gwamna, da kuma ku 'yan jarida ma da sauran jama'ar da ke wannan jiha tamu mai albarka, sanin kowa ne mai daraja gwamna ya kawo ci gaba ta fannona da dama, ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba, huɗu ba. Idan muka fara, zan faro da kiwon lafiya. Idan ka duba a sashen kiwon lafiya, mai daraja gwamna ya yi namijin ƙoƙari, musamman lokacin corona. Kowa ya gani, ba dare ba rana, aikin da mai daraja gwamna ke yi da gina asibiti wadda ke garin Damba domin aje masu wannan jinya da Allah ya nufa da wannan lalura. An gina ta ɗan lokaci, kuma gini ba na banza ba, na ƙwarai, don har yanzu in ka duba a duk wani sashen gine-gine na gwamnati, ina tsammanin ba mu da wani gini mai kyau mai ma'ana kamar wannan gini. Domin zan iya tunawa wata 2 ma da suka wuce, mai daraja mataimakin gwamna, muna 'yan rakiyarsa, mun tafi wurin, ya buɗe, ya duba, ya gani, wanda a hali yanzu ma ina zaton ta koma ƙarƙashin jiha, za a sa ta cikin manyan asibitocin da muke alfahari da su. Na biyu, a wannan sashe mai daraja gwamna ya gina asibitoci 147 a kowane ward da muke da shi a jihar Zamfara, kuma kowace an gina ta, an gama ta, an ɗauki ma'aikata, kowa ya sani, an ba su ambulance. Kowace asibiti tana da ambulance guda biyu na bike, wanda komi zaman wurin ƙauye, so wannan ambulance zai iya kaiwa wurin da mara lafiya yake, ɗauke shi domin ya kawo shi wurin da zai sha magani a waɗannan asibitota. Sanin kowa ne mai daraja mataimakin gwamna wata 3 da suka wuce ya ƙaddamar da wannan, an buɗe wannan asibitoci, sun ci gaba da aiki. Ma'aikatan da aka ɗauka na wannan sashi Wannan watan ma sun amfana da albashi na wannan. Wannan shine kaɗan daga ciki na kiwon lafiya. Bayan farkon zuwansa, kowa ya sani duk asibitocin da muke da su a jihar Zamfara ba wadda ba a ba ambulance sabuwa ba. Kuma an ɗauki ma'aikata sashen lafiya waɗanda a bisa gaskiya in na ce ma sun kai 5,000, ƙarshen ta ma na ma gwamnati za'ida ƙila na rage su ko fiye da haka ma. Kuma suna nan suna aikin nan, kuma albashin suna tafiya kan kari, duk da challenges da jihar Zamfara take da shi na kuɗi. Amma dai mai daraja gwamna ya dage tsaye ganin ana samun albashi saɓanin wasu jihohin da ma suka fi. Alhamdulillah, wannan shine sashen lafiya da na sani. Don muka duba sashen harkar ilimi, kowa ya sani mai daraja gwamna mun tarar da makarantu wasu ba cikin yanayi mai kyau mai daɗi ba. Mai daraja gwamna ya ba da ayyukan waɗannan makarantu, wasu sabbi an gina, wasu kuma tsoffi an yi musu gyare-gyare, an zuba kaya na zamani. Ko watan da ya wuce, tare da mai daraja mataimakin gwamna, mun buɗe wata makaranta nan cikin Gida 100 na Mamuda. Abun sha'awa, abun mamaki, ni ban ma taɓa sanin akwai makaranta gurin ba. Amma idan ka ga irin aikin da aka yi ma makarantar, abin zai baka mamaki, da kuma irin ainihin kwangila da an ka bayar ta wurin ma, da kuɗin da aka bayar aka aikin, wallahi abin zai baka sha'awa, gwanin sha'awa. An zuba komai na makarantar, an buɗe, sun ci gaba. Sannan birni ƙauye ba inda hukumar ilimi bai ɗaya bata shiga ba ta ba da makarantu aka yi gyaran wasu. Ga harkar ciyarwa na ɗalibai, kowa ya sani, ko yanzu maganar da nake da kai gabana ni shaida ne, na ga gwamnati ta ɗauki fiye da mace 1,000 da aka ba kwangiloli na dafa abinci a makarantu daban-daban, ba na kwana ɗaya ba ma, har na je ka dawo. Kuma wannan program har ya soma aiki, domin ni abin ma ya shafan, ina da wasu da na nemi a taimaka kuma an taimaka masu, sun samu wannan aikin kuma suna cikin yin shi. Saboda haka fannin ilimi kowa ya sani gwamnati ta yi ƙoƙari, kuma wasu mutane da ke tare da gwamnati su ma sun yi ƙoƙari wurin biya ma samari maza da mata da ke zaune suna son karatu amma ba zarafi, sun ɗauki nauyinsu. Misali, akwai kwamishinan ma'aikatar kuɗi na jihar Zamfara, Alhaji Sufyan Bashir Yuguda. Ni ina ciki domin ni ne vice chairman na SBY Foundation na jihar Zamfara. Mun biya ma ɗalibi sama ga 500 makaranta tsakanin Zakas, Maru, Mafara, wanda mun biya, kuma ba wai biya na shiga ba, a'a, na shiga har zuwa ƙarewa. An biya masu komai, bakinsu su biya abun hawa su tafi makaranta, amma duk wani abun da makaranta ta buƙata, wannan bawan Allah ya riga ya biya. Ba shi ba, ire-iren su da dama, su yanzu Shehu Dan Fulani, su Rabi'u Garba da sauransu, duk sun yi wannan domin samu dai a tallafa kome ya kai ga inda ake buƙata ya kai. Alhamdulillah, wannan fanni kowa ya sani. Fannin ma'aikatar ayyuka kuma kowa ya sani, yanzu nan inda ka faka mota ka gaban gidana bisa kwalta ne ka faka. So shekarun baya ko an ce ka shigo da mota nan ba za ka iya ba, domin ba ta inda za ka bi ka shigo. Amma alhamdulillah, yau gashi gidana na bisa kwalta, wanda wannan titi da ka gani, na gayyaci mai daraja gwamna lokacin yana matsayin ɗan takara domin ya zo ya buɗe min ofis na Ɗan Masani Foundation da ke nan Firar Kwaɗi. Alhamdulillahi, ya karɓa wannan gayyata ƙarƙashin jagorancin marigayi Alhaji Ibrahim Mala, Allah ya jaddada masa rahama, ya ƙara goya masa baya cewa ya dace su zo domin su buɗe wannan, kuma suka zo. Alhamdulillahi, jama'a wannan anguwa mai albarka ta mu, maza da mata, muka fito kwanmu da kwarkwata muka tarbi mai daraja gwamna. Nan na gabatar masa da koke uku. Na farko, na nemi ya taimake mu da wannan hanya, domin tun tsohon gwamna Alhaji Ahmad Sani Yarima, Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, duk sun yi alkawali, amma ka san shi komai sai Allah ya nufa ake cewa sun yi alkawalin wannan hanya, amma Allah dai bai ba su iko ba. Don haka still dai muna neman a taimake mu. Mai daraja gwamna cikin jawabansa da zai mayar ya ce ya yi alkawali, insha Allahu rabbi, Allah ba shi gwamnan Zamfara, wannan hanya za a yi ta da yardar Allah. Muna fama da ambaliyar ruwa ta nan bayan gidana da.
Tana sanadi har rayuka na dukiyoyi da sauransu. Shi ma ya yi alƙawarin insha Allah in Allah ya taimake shi, shi ma za a ɗauki mataki da za a ga an kau da wannan matsala. Na uku, sanin kowa ne 'yan sare-sare da sauransu nan unguwan ma ainihin kamar nan ne suka fara. Muka roƙe shi, shi ma ya ce ya yi alkawari da ya hau yana cikin aikin da zai yi cikin kwana 100 shi a ga an kai ƙarshen wani. Kuma alhamdulillah, yanzu magana nake da kai, ba ma dai sai na faɗa ma don ga yanan biskwaltan nan kai fakin motanka. Wannan matsalar ruwa kuma bana mun kowa ya sani an samu damuna mai albarka, amma har ta ƙare ba mu ji an yi kowa ihun a zo ceto ko na ba. Wannan matsalar ita ma ya kai ƙarshen ta. Yan sare-sare kuma sun zama tarihi a Zamfara. Duk wannan ƙoƙarin mai daraja gwamna ne. So ayyukan da mai daraja gwamna ya sashen ma'aikata ayyuka, ayyuka ne da ba abu ne ma sai na tsaya na ɓata lokaci, domin duk mai ido mai gani ya sani, ko wanda bai gani an ka jawo ga hanyar da an ka saba bi da shi shekara 3 da suka wuce, yanzu aka bi da shi, sai ya ce ya ji wani canji ga ƙafafun shi da bai saba ji ba. Sanin kowa ne an yi hanyoyi cikin garin Gusau fiye da hanya 30 da wani abu, kuma suna na ana amfani da su. Mai daraja gwamna ya ɗauko ayyuka masu muhimmanci waɗanda za su taimaki Gusau, musamman masu cewa Government House ai fadar gwamnati ga jiha ita ce abu ta ɗaya da ake so tafi ko'ina, domin duk wani abun da gwamnatin jihar nan za ta yi a fadar gwamnati za ta yi shi. Shin idan wurin nan bai da tsafta ko bai gyaru ba, to ta ya za a gudanar da wannan? So alhamdulillahi, mai daraja gwamna ya gina sabuwar fadar gwamnatin jiha wadda ba ku.